Ka daidaita mana al'amarin wuta. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi, daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan an je yaƙi, an tara fursunonin yaƙi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo domin ya yi inspecting ɗin waɗanda aka kamo daga cikin fursunonin yaƙi. Yana zuwa sai ga an ajiye manya a gefe, an ajiye yara a gefe. Sai ga wata mata kamar mai shayarwa ce, ga ɗanta kuma a gefe. Duk hankalinta, an kama ta a matsayin captive fa na yaƙi, amma ita yanzu duk wannan ba shi ne, tana ta dubawa, tana ta tsinkaya ta ina ɗanta yake, saboda ka san ana cikin tashi hankali na yaƙi, ta yiwu ɗan yana wani wuri sai aka ɗauke shi. Haka duk an tara mutane, tana ta duba ɗanta ne, ba tana batun maganar yanci ko kashe ta za a yi ko baka ba. Can sai ta ga ɗanta, sai ta ruga a guje a cikin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganinta, tana zuwa sai ta kamo ɗanta ta rungume shi kawai, sai ta fara bashi mama a gaban mutane, saboda kaga ta daɗe da rabuwa da shi kenan. Yanzu tana tunanin wannan yaro ya shiga, tunda ta gan shi da rai, sai ta fara bashi mama. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane: "A tarawna hadhihi almar'ata tarihatan waladaha fin nar?" Ci kuna gani yanzu wannan matar yadda take son ɗantan nan, zai yiwu a ce tana ji tana ganin wuta ta ɗauka ta jefa shi? Sai sahabbai suka ce: "La wallahi, wa hiya taqdiru ala alla tatrahahu." Matukar tana da hankalinta kuma za ta iya, ba yadda za a yi ta jefa ɗanta a cikin wuta. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha." Ya ce wallahi Allah ya fi tausayin bawansa sama da yadda wannan matar take tausayin ɗanta. Duk wanda kaga Allah ya sa shi a wuta, to tura ta kai bango ne, ba wani solution sai dai a sa shi a wutar kafin Allah ya sa mutum a wuta. Amma in akwai mafita da za ta sa kar Allah ya sa mutum a wuta, wallahi ba zai sa shi ba, tunda tausayinsa ya fi yawa sama da tausayin uwa akan ɗanta. Ba wai akan ta masa bulala ko wani ya masa ba, ta jefa shi a wuta. To ba yadda za a yi Allah ya jefa bawansa a cikin wuta sai idan bawan ya kai yadda dole sai da wutar kaɗai za a ƙona wannan laifin. In akwai abin da Allah zai iya.